فضيلة الشيخ الدكتور كامل بلاربي من ولاية كاتسينا.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بهذه الوجوه النيرة. حقيقة أن الشيخ المقدم خوفني جدا، كدت أن أفر من هذا المكان لأنه وصفني بصفات أنا بعيد عنها كل البعد، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وحقيقة ليس هذه محاضرة، هذه ليست محاضرة، لأنني لم أعد شيئا يسمى محاضرة لألقيه إليكم. فقد أتاني خبر هذه الجلسة قريبا لما كنا هنا أثناء الدرس، لذلك حاولت أن أجد كتابا جامعا الذي جمع هذا الموضوع الذي سنتحدث حوله لأقرأه أو أقرأ ما تيسر منه إليكم. أرجو أن الكلام واضح. Ba muhadara zan yi, an gane, saboda ina na samu bayani ne a kure kuma a gurguje bayan tashi daga karatu da muke a nan, cewa za a gudanar da muhadara akan wannan maudu'i. So babu lokacin da za a shirya wata muhadara a kai. So a cikin satin da nake sai hannu na fada kan wani littafi wanda ya magana akan maudu'i, shi yasa na zo da shi in yi tasaffuh domin in karanta muku wasu daga cikin ababen da littafin ya kunsa. In ma akwai abin da za a kira muhadara, wala Allah yana wajen ɗan uwa shugaban ƙungiyar ɗaliban Arewa a Sheikh Dr. Muhammad Thani Idris. Mu biyu ne za mu gabatar da wannan jilsa, zan yi wani ɓangare, ya wani ɓangare. Su wala Allah muhadaran na wajen shi, amma ni dai zan karanta muku abin da hannuna ci karo da shi daga shi wannan littafi wanda wani bawan Allah ya rubuta shi da ake kira Mansur Rabih Bujalun. Idan ya yi magana a kan rayuwar shi kan shi Imamu Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya magana a kan usulu mazhabi al-Imam Malik, sannan kuma ya magana a kan su kansu madarisun mazhab. Akwai madaris waɗanda su ne suke ta'ammulin shi wannan mazhabin, suka yada shi har ya kawo wannan lokaci ya zo zuwa gare mu da sauran al'umma da sassa daban-daban na duniya. A ɓangaren at-ta'rif bi Imami Malik, a yake cewa Imamu Malik ana ƙididdiga shi daga cikin gaggan malamai na duniya, wanda malamai sun ba da mahimmanci sosai ga rayuwarsu. An karanci tarihin rayuwarsu, an yi nazari akan mazhabarsu da iliminsu. A kunyatuhu wasmuhu wa nasabu, huwa imamu daril hijra. Imamu daril hijra, ana kiran shi imamu daril hijra saboda shine imamu ahli al-Madina, faqihul umma, shaykhul Islam, Abu Abdullah Malik Bin Anas bin Malik bin Abi Amir bin Amr bin Ghaiman bin Khusaym ibn Amr ibn al-Harith al-Asbahi, nisbatan ila Dhi Asbah. Al-Asbahi nisba ne zuwa ga jadduhu al-a'la Dhi Asbah, wa huwa batnun min Himyar, ma'ana na daga cikin kabilar Himyar. Himyar tana a ƙasar Yaman ne, daga Larabawa na ƙasar Yaman, ma'ana su ne tushen Imamu Malik. Suka yi hijira, suka zo suka zauna a garin Madina, suka yi muhalafa da Bani Taym ibn Murra daga Quraish. Kamar yadda wannan shine zance mafi inganci wanda malaman nasaba suka yi game da Imamu Malik. Mahaifiyarsa kuma min Bani Asd, ihda qaba'il al-arab shahira, tana daga Bani Asd. Yace labarai sun zo akan cewa kakan Imamu Malik ya zo garin Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Ma'ana kakan Malik bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. So da haka yana daga cikin kibaru tabi'in, wanda an ruwaito cewa yana daga cikin waɗanda suka yi wa Uthman radiyallahu anhu sutura bayan wafatinsa a cikin dare, saboda fitinar da ta faru har ta tafi da rayuwar Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Haihuwar Imam Malik, masu tarihi sun yi ittifaqi akan cewa an haife shi ne fil aqdil akhir min al-qarn al-awwal, ma'ana goman ƙarshe na ƙarnin farko, 90s na ƙarnin farko. Amma iyakance wace shekara ne an yi saɓani wa maganganu daban, sai dai zance mafi kusa da daidai wanda ya fi shahara shine cewa a shekara ta 93 bayan hijira, am 93 bayan hijira. Kamar yadda aka ruwaito daga gare shi, shi kanshi yana cewa an haife shi ne a shekarar da Anas bin Malik ashabiyul jalil ya yi wafati ya bar duniya. Sannan a garin haihuwar Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ba a cikin garin Madina aka haife shi ba, an haife shi ne a wani ƙauye wanda ake kira Zumarwa. Ƙauye ne daga cikin ƙauyukan garin Madina wanda yake da 'yan tazara tsakaninsa da Madina. So an haifi Imam Malik, ban haihuwar shi a nan sai zama cewa ainihin an yi intikali, an yi hijira, an fito da shi daga wannan ƙauye sun dawo zuwa garin Madina. Ya kuma tashi a gida na ilimi. Mahaifin shi yana daga cikin malamai, yana daga cikin masu ruwayar hadisai, so da haka usra shi usra ce ilmiya. Haka ita ma mahaifiyar shi. Haka Imam Nafi muqri'u ahli Madina yana daga cikin a'mamu al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Yace tun yana yaro mahaifiyarsa ta ba da muhimmanci sosai akan sha'anin ilimi, takan kama shi ta yi mashi kwalliya, ta yi mashi rawani, ta ce: "Idhhab ila majlisi Rabi'a bin Abdurrahman wa ta'allam min samtihi wa adabi qabla an tata'allama min ilmi." Ce ka je majalisar Rabi'a ka koya daga natsuwarsa da ladabinsa kafin ka koya daga iliminsa. So haka ya taso tun yana yaro ƙarami, yana mai matuƙar kwaɗayi da son neman ilimi. Allah subhanahu ta'ala kuma ya azurta shi da basira matuƙa ta yadda ya yi fice a cikin wannan sha'ani na ilimi, ya lazimci malamai na zamaninsa, musamman waɗanda suke malamai a cikin garin Madina daban-daban, domin ɗaukar ilimi a wajensu. Su ina ta magana ne a gurguje, a yi haƙuri, saboda an yi ishara ma da cewa zaman namu zai zama minti 10 10, ni minti 10, shugaba minti 10, shi kenan sai zama an na marratain, yani ana 10 دقائق مرتين وأنت كذلك مرتين. على النوم، أيوة، يعني بعد 10 سأعيد إليك، ثم بعد 10 أعيد إلي وندور كذلك واضح. So هذا رئيس الدولة. طبقات شيوخه، malaman Imam Malik sun kasu kashi huɗu. A tabaqatul ula su ne a tabaqatul wusta min at-tabi'in, ma'ana matsakaitan tabi'ai wanda sun haɗu da yawa daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, irin su Zaid bin Aslam, Muhammad ibn Munkadir, Nafi Maula Ibn Umar, Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmir, Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi da sauransu. Sannan akwai at-tabaqatu thaniya min shuyukh Imam Malik, wanda su kuma yumathiluna tabaqata sughra min at-tabi'in, ma'ana kankanan tabi'ai, su ne irin su wanda sun ga mutum ɗaya, biyu, uku haka daga cikin sahabbai, ko da ba su saurari komai na ilimi daga gare shi ba. Wannan su ne irin su Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, irin su Humayd ibn Abi Humayd al-Tawil, irin su Rabi'a ibn Abi Abdurrahman al-Madani, Salim Abu Nadr, Abdullah ibn Dhakwan, yani Abu Zinad da sauransu. Sannan akwai at-tabaqatu ar-rabi'a asaratin lati qablaha, wanda su kuma sun yi mu'asara da waɗanda suke gabaninsu, sun yi zamani ne da waɗanda suka gabace su, sai dai bai tabbata cewa sun haɗu da wani daga cikin sahabbai ba, irin su Ja'far Sadiq, irin su Umayr ibn Qais al-Makki, irin su Dawud ibn Husayn al-Madani, Zaid ibn Abi Unaisa al-Rahawi, Sumai Maula Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi da makamantansu. A mafi shaharar malaman Imam Malik akwai Rabi'a ibn Abdurrahman Farrukh, wanda yake muftin Madina, alimu asrihi, Abu Uthman al-Qurashi, maula Ali Munkadir, wanda ya fi shahara da Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'atu ar-Ra'ayi, saboda mutum ne wanda yake ma'abucin ijtihadat da fatawi. A lokacin da ilimin hadisi ya shahara ya yaɗu a cikin al'umma, shi kuma yakan ba da fatawoyi waɗanda suke ijtihadiyat, shi yasa aka danganta shi da wannan suna Rabi'atu ar-Ra'i. Sannan malaminsa na biyu shine Ibn Hurmuz, Abdullah ibn Yazid ibn Hurmuz, Abubakar al-Asam al-Laythi rahimahullahu ta'ala, wanda ɗaya ne daga cikin fuqaha'ul Madina al'a'lam, wanda shi ma yana daga cikin tabi'ai. Sannan akwai malaminsa na uku shine Nafi Maula Ibn Umar rahimahullahu ta'ala, Nafi ibn Hurmuz wa yuqalu ibn Kawus, al-imam al-mufti al-thab, alim al-Madina, Abu Abdullah Maula Abdullah ibn Umar al-Qurashi thumma al-Alawi rahimahullahu ta'ala. Malaminsa na uku al-muhaddith al-faqih Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Da wani malamin nasa na biyar, alqadi al-faqih Yahya ibn Sa'id al-Ansari rahimahullahu ta'ala. A taƙaice waɗannan su ne mafi shaharar manyan malamai waɗanda Imam Malik ya karatu jinsu a garin Madina. So tambaya a taƙaice, me muka fahimta? Malik yana daga cikin wata tabaka? Sahabbai, tabi'ai, tabi'an tabi'ai? Na yawa, tabi'an tabi'ai ko? So yana daga cikin tabi'an tabi'ai, saboda mun ji duk malaman shi daga tabi'ai ne, matsakaitan tabi'ai zuwa kankanan tabi'ai, su ne malaman Imam Malik rahimahullahu ta'ala. To, a minti 10 ya kare, kafin a sake zagayewa zan mai da magana zuwa ga Sheikh Dr. Muhammad Thani Idris.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya fara bayani akan tarjaman al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, kaɗan daga cikin sirarsa, duk da cewa lokaci da shi malam ya samu ya kankane sirar ba, amma za mu sake dawowa da abin magana zuwa gare shi bayan ainihin Dan uwa Malam Muhammad Thani ya yi nasa bayanin.